Tirƙashi. Ku biyo mu domin jin dalilin da ya sa majalisa ta ƙi amincewa da El Rufa'i ya zama minista a Najeriya. Ku kasance da tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta ƙi tabbatar da tsohon gwamnan Kaduna a matsayin minista kamar yadda shugaba Tinubu ya nema. Sauran mutum biyu da majalisar bata tabbatar da su ba su ne Sani Abubakar Ɗanladi daga jihar Taraba da kuma Stella Okotete ta jihar Delta. Shugaban majalisa Godswill Akpabio ya ce suna jiran rahoton jami'an tsaro kafin su tabbatar da mutanen guda uku. Kuma su kaɗai ne ba su shiga cikin mutum 45 ba da majalisar ta tabbatar a ranar Litinin, amma ta tantance su tun daga Litinin da ta gabata da suka fara zaman. Yanzu abin jira a gani shine mataki na gaba da shugaban ƙasa Tinubu zai ɗauka kan waɗanda aka tantance ɗin. Wannan dai al'amari ya jawo cece kuce, al'umma da dama suna ganin cewa waɗannan mutane da aka tantance waɗancan ɗin su ma ai ba za a rasa wani abu daga gare su ba, ko dai akwai wata maƙarƙashiya ne da ake so a rage daga ɓangaren waɗanda suke adawa. To koma dai menene, mu jira mu ga abin da zai wakana a wannan rana. A biyo mu kuma a tashar tamu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin da kuma sababbi da ɗumi su.